يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na mu amsa kiran Allah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu inda muke karanto ayoyi na Alkur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira na musamman ga muminai wanda suka yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, wanda irin wannan kiran ya zo a cikin Alkur'ani mai girma wuri ɗaya har wuri 90, wanda mun tattauna a cikin darussanmu da suka gabata akan wurare gaba ɗaya, wurare ɗaya bayan ɗaya har guda 21. A yau za mu tashi a kira na 22 insha Allah, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Jama'a, wannan aya tana hani ga wasu abubuwa muhimmai wanda yake zalunci ne, idan mutum bai hannu ba Allah subhanahu wa ta'ala zai mai mummunan kamu akan waɗannan abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su a cikin wannan aya, ya yi kira ga muminai akan su nisance su, su guje su, wanda shine manufan wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi a cikin Alkur'ani, domin wani alkhairi da ya kamata muminai su sani su yi amfani da shi, ko kuma wani sharri da ya kamata muminai su san shi domin su guje shi. Domin alkhairi da sharri idan baka san su ba, ba yanda za ka yi karibace amfani da su ko kuma guje musu idan sun kasance sharri ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nusatar da mu a nan wurin, kuma ya yi kira na musamman domin ya nuna mana mahimmancin guje ma waɗannan abubuwa, domin haƙƙoƙi ne na 'yan adam ko kuma haƙƙoƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya wajaba ɗan adam ko mumini ya kare su a rayuwar shi na duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da zalunci ba da haƙƙi ba, wala taqtulu anfusakum, kuma kada ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai rahama ne gare ku. Wannan aya idan muka ji ta jama'a za mu ga gajeruwar aya ce ba ta da tsawo, amma kuma ta ƙunshi manya-manyan hukunce-hukunce wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fito da abin da ya sawwaka daga cikinsu. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wannan jumla ce takaitacciya wanda ta ƙunshi abubuwa da yawa. Kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da zalunci, kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku da zalunci ba da haƙƙi ba. Abin da ya shafi cin dukiya da zalunci nau'uka ne da yawa da yawa sosai a cikin addinin musulunci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana, ya ce waɗannan halal ne, waɗannan kuma haram ne, kamar yadda ya faɗa mana a baya a cikin suratu Baqara yake cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta ko kuma ya halatta cin kasuwanci ko kuma cin riba ko kuɗaɗe da kuka samu da kasuwanci, kamar yadda ya haramta abin da ya shafi riba da dukiyar riba da gaba ɗaya sana'ar riba. Allah subhanahu wa ta'ala ya harrama ta, ya sanya ta ta zama haramun gabayinsa muminai. Saboda haka wasu nau'uka ne na kasuwanci wanda suka halatta, wasu nau'uka ne kuma wanda ba su halatta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani hani na musamman dangane da kusantansu. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai wannan kasuwanci ya kasance, sai dai wannan dukiya ta kasance an same ta ne ta hanyar kasuwanci wanda akwai yadda da amincewa a tsakaninku. Wannan shine kawai kasuwancin da Allah subhanahu wata'ala ya inganta kuma ya halatta ma bayansa muminai, wanda akwai yadda. Wannan shine sharaɗi ƙwaya ɗaya na kasuwanci, matuƙar bai kasance riba ba, ya zama na cewa akwai amincewa, akwai yadda tsakanin mutane. Kenan duk kasuwancin da ya kasance babu yadda, babu amincewa ta ɓangare guda biyu, ɓangaren mai siya da ɓangaren mai siyarwa, to wannan kasuwanci bai halatta ba. Daga cikin irin waɗannan ainihin kasuwanci ko kuma nau'i na cin dukiyar mutane wanda yake babu yarda a tsakani, daga cikinsu akwai abin da ya shafi sata. Kun ga sata, za a zo a ɗaukan ma mutum kaya ba tare da amincewansa ba, ba tare da yardarsa ba. Saboda haka duk dukiyan da sata ya ba da ita, to haramun ne, Allah subhanahu wata'ala ya haramta ta, bai halatta mutum ya ci wannan dukiya ba. Saboda me? Saboda wannan sharaɗin na yarda babu ita a cikin abin da ya shafi sata. Shi yasa mummunan narkon azaba ya tabbata ga wanda ya yi sata ko kuma wanda sana'an shi sata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuma lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Duk wani irin dukiya, duk wani irin nama ko tsoka da ya ɗaukaka ko ya girmama ko ya tohu a jikin mutum ta hanya na zalunci, to wuta shine mafi alherin abin da ya kamata ya ci wannan naman. Kenan mutum za a jefa shi a cikin wuta a ƙona shi saboda ya ci wani abu wanda ya gina mai jiki na haram, na sata. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya wajabta haddi a duniya kafin ma lahira ga wanda yake sata. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya haramta sata kuma ya sanya haddi akan sata. Wannan shine abu na farko wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta na cin dukiyan dan uwa ko kuma cin dukiyan mutum ba tare da yardar shi ba kuma ba tare da amincewarsa ba. Dukiya na biyu wanda mutum zai iya cin shi wanda yake na haramun ne shine dukiya da ya shafi riba. Saboda riba mutum baya ba da ita ko kuma bai yadda ya kasuwanci na riba sai in ba yanda zai yi, an tilasta mai. Mutum ne ya zo neman canji, sai ka bashi, sai ka ce mai to idan zan baka canji zan baka, sai dai ka bani 100 misali, ni kuma maida maka da 110. Ko kuma shi mai karɓan ya zo yana neman canji na 1,000 misali, a ce sai ya kawo 1,100 alal misali. Kaga wannan 100 da aka kara mai zai ba da ne don bayan da zai yi, amma dai zuciyar shi ba ta so. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Saboda haka riba babu taradi a ciki. Duk yanda mutane za su nuna cewa sun gamsu cewa suna so a ba su wannan aron ko a ba su wannan bashin ko a yi musu canji, in dai akwai riba a ciki, to duk yanda za su nuna cewa sun gamsu, wallahi a cikin zuciyarsu ba su gamsu ba, bayan da za su yi ne. Shi yasa babu taradi kwata-kwata. Ba za ka taɓa haɗa kasuwanci na riba ba ka haɗa shi da kasuwancin da ba riba wurin ɓangaren yadda. Wannan wanda ba riba, mutum zai taso tun daga gida ya taho yana murna zai sai wani abu, ya miƙa kuɗi a bashi wannan abun, ko da ko an ci riba mai yawa a kan shi, za ka ga bai damu ba saboda ya zo ne shi ma yana da buƙatan wannan abun. Amma a lokacin da mutum ya zo yana da buƙatan abu, aka sharɗanta mai cewa sai ya yi ƙari kafin a bashi, wannan riba ce, zai yi ne kawai a halin da bayan da zai kasance. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya haramta riba, saboda akwai cutarwa a cikinta kuma akwai rashin amincewa da gamsuwa a cikinta. Shi yasa a wasu ƙasashe inda suka ginu a kan riba, za ka samu mutum ana bin shi bashi tun lokacin da aka haife shi, watakila iyayen shi sun ci mai bashin, zai ta biyan wannan bashi saboda riban da ke kai har ya mutu shi ma bai gama biya ba. Akwai wanda za ka samu, akwai wani shugaba wanda yake na wasu ƙasashe ne haka, ƙasashen Turawa, yana ba da labarin yadda ya yi karatu. Kusan sai da ya zama shugaba ko da wasu shekaru tukunna ya iya biyan kuɗaɗen da ake bin shi na bashi. A lokacin ne bayan ya zama shugaba ya iya tattarawa ya biya da riba da asalin kuɗi, ya biya kuɗin da ya yi karatu wanda ya yi a ƙasansu, yana biyan kuɗin a hankali a hankali saboda riba bai iya biya ba har sai da ya zama shugaba. Saboda haka akwai da yawa daga cikin mutane wanda suke mutuwa suna biyan bashi sakamakon riba. Saboda haka zalunci ne riba, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Shi yasa Allah subhanahu wataala Ya haramta riba, shi yasa ya ce la'anallahu akilar riba wa mukilahu. Allah subhanahu wata'ala ya tsine ma mai cin riba da wanda aka ciyar riba, saboda babu alkhairi a cikin wannan dukiyan, kuma ba yanda za a yi ta shiga cikin kuɗi sai ta ɓata shi. Riba bai da albarka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana haɓaka dukiya wanda take na kasuwanci, ita kuma dukiya wanda ta riba Allah subhanahu wata'ala ya tsine mata dama, saboda haka ba ta ci gaba, ba ta ƙaruwa. Duk yanda mutum ke ƙoƙarin ya mai da dukiyan shi ta abin nan, matuƙar zai rinka ganin wasu cikas a ciki, to ya tuhumi wannan dukiyan, matuƙar ya sa riba to zai rinka ganin koma baya a cikin wannan dukiyan. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Idan kuma ya ga yana riban, ya ga dukiyan tana ta haɓaka tana ta ci gaba, to ya sani cewa innama huwa istidrajun. Allah subhanahu wata'ala yana mai haka ne, yana buɗa mai duk da cewa yana riba, so yana mai haka ne saboda ya yi mai talala mai kama da sake, wanda Allah subhanahu wata'ala idan ya maka wannan to daga ƙarshe mutum baya tsira, mutum baya tuba, daga ƙarshe mutum zai zo ya fada sai ya cika gaba ɗaya laifukan shi, ya cika mizanin shi na laifuka, ya cancanci ya shiga cikin wutan jahannama, sai Allah subhanahu wata'ala ya jefa shi. Shi yasa a wannan gaban yana da mahimmanci ƙasashe da suke ganin cewa wasu ƙasashe na kafirai suna da tattalin arziki mai ƙarfi, kuma suna da wasu abubuwa masu burgewa ta ɓangaren tattalin arziki, kuma sun san cewa rayuwa suke na riba, kar su ga cewa sun fi su jin daɗi a duniya. Innama huwa istidraj. Allah subhanahu wataala yana musu talala ne mai kama da sake, hatta idza stawfa haqqahu, idan mutum ya riga ya cika abubuwan da ya kamata ya cika na zalunci, sai Allah subhanahu wataala ya jefa shi cikin wuta. Saboda haka ba gwaninta ba ne, ba kuma soyayya ba ne idan Allah subhanahu wataala ya ɗaga maka kafa kana cin dukiyar riba kuma kana samun kuɗi. Saboda haka duk wanda ma Allah subhanahu wataala ke so kuma yana cin riba, za ka samu cewa ya samu karayan arziki, saboda Allah subhanahu wataala ya nuna mai kuskuren shi da wuri, kuma ya nuna mai kuskuren shi a duniya. In Allah ya sa mai fahimta ne ya fahimta, ya daina harkar riba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ku jefar, ku ƙyale abin da kuka tara na dukiyar riba in kun kasance masu imani da Allah subhanahu wataala. Saboda haka riba kuɗi ne da ake ci min ghairi taradin, babu yadda, babu amincewa, mutane suna yi ne a halin takura. Shi yasa yanzu ga da yawa daga cikin ƙasashe ƙanana wanda suke suna fama da kansu, zaka samu cewa akwai wani bashi na musamman da ake bin su tun fil azal da aka buɗe ƙasan ko kuma aka san da ƙasan ake bin su wannan bashin, har yau ba su iya gama biya ba, kuma har ranar tashin alkiyama, har ranar da duniya za ta naɗe, ba za su gama biyan waɗannan basuka ba, saboda an gina ne dama akan kar su iya biya ɗin. Saboda shi bashi riba yanda ma ake gina shi ba a ma so ka gama biya, saboda an fi cin riba da kai a lokacin da kake biya. Wannan interest ɗin da ka kasa biya yana nan akan ka, kai ta kawo waɗannan kuɗaɗe kullum ana cewa saura kaza, saura kaza, ba za ka iya biya ba haka koma ga Allah. Saboda haka bala'i ne, Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da riba. Daga cikin kasuwanci wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana akwai algish, shine algush ko kenan da Hausa misali ha'inci a cikin kasuwanci. Ya tabbata wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, sai ya ga wani yana sai da kayan hatsi a cikin buhu, an sa shi a cikin buhu. Shikenan manzo Allah sai ya sa hannun shi a cikin wannan buhu din, sai ya ji daga tsakiyan a bushe, a jike yake, bai bushe ba, amma daga saman sai aka sa mai kyau busasshen wanda mutane kowa ya gani zai burge shi. Sai yake tambayan shi, ya ce mai me yasa a tsakiyan a jike yake, kuma me yasa baka fito da shi mutane sun gani ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aibanta mai wannan abu da yayi, yake cewa man ghashana falaysa minna, duk wanda ya ha'ince mu baya cikin mu. Saboda haka idan mutum yana ha'inci a cikin kasuwanci, to ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baya cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk mai ha'inci. A nan wurin, a wannan gaban, yana da kyau 'yan uwanmu bayan Allah masu irin kasuwanci, musamman irin kayan gwari, irin abin da ya shafi su tumatir da irin su abin da ya shafi su tattasai da wasu abubuwa irin waɗannan wanda suke da sifa irin na lalacewa, ka samu ka zo siyan abu a cikin kwando, na ƙasan sai a sa wanda bai nuna ba ko kuma wanda ya fara lalacewa, a saman kuma sai a sa manya-manya masu kyau da sauransu, tasurrun naziri na kowa in ya zo ya gani din bai gani sai ya burge shi, amma ƙasan kwandon kuma ɓanna ce. Saboda haka wannan alghishu ne. Duk dukiyan da ka Samu ta wannan hanyar, ka sani cewa ka ci amwalin nasu bil batil, ka ci dukiyar mutane ba tare da cancanta ba, ka ci dukiyar mutane da zalunci da kuma ainihin cuta wanda yake mutane ba su san ka musu wannan cuta ba. Saboda haka wannan alghishu kenan, man ghashana falaysa minna, bai halatta ka ci wannan dukiya ba. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. A wannan gaban kuma har wa yau, irin mutanen da suke sai da kaya na awo su ma za su shiga cikin wannan, wanda suke toya mudu, ko kuma wanda za ka samu idan ka zo, musamman irin masu awon nan a cikin baro da sauransu, za ka ga mutum ya cika abu, ya cika mudu, ya ka zo kun yi ciniki, wannan nawa ne, sai kawai ka ga ya kifa shi, sai ya dan rago wani ya dawo da shi, sai ya ƙara ɗibo wani, sai ya ƙara zuwa, sai ya ƙara dawo da wani. Wannan dukan shi at-tatfif kenan. Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sun kasance suna hana, suna toya mudu, wanda yake ɗaya ne daga cikin laifuka da mutanen da suke yi, wanda Allah subhanahu wataala ya yi fushi da su kuma ya halakar da su sakamakon wannan laifin. Saboda haka mutane ya kamata mu gane wannan, kuma yana daga cikin amwal al-muharrama, yana daga cikin dukiyoyi wanda yake na haramun, wanda Allah subhanahu wataala baya sa musu albarka. Kuma duk wanda ya ci su ya sani cewa ya ci haramun, kuma in ya ciyar da iyalansa wannan kuɗaɗe ya ciyar da su haramun. Saboda haka ɗan kaɗan ɗin da ka samu na halal ya fi albarka, kuma Allah subhanahu wataala zai sa maka albarka a cikin wannan wanda za ka ci ka kuma ciyar da iyalinka, baka da bukatan kai zalunci kafin ka tara duniya. Saboda haka wannan algishu kenan, shine nau'i na uku na dukiya na haramun wanda mutum zai iya ci, wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Abu na huɗu shine alqimar, dukiya ta caca. Caca haramun ne kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani: innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Yana daga cikin ayyuka na shaidan wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Yake cewa a cikin Suratu Baqara: yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Akwai babban laifi a cikin abin da ya shafi caca. Saboda haka bai halatta ba mutum ya zo ya rinka yin caca, yana caca kuma yana ciyar da iyalansa. Akwai mutanen da muka sani, wal iyadu billah, mutane ne wanda gaba ɗaya sana'ansu wurin caca ne, ba su da wurin zama, wurin caca ne, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsine ma wannan sana'an, kuma a kanta suke rayuwa, su su ci wannan abu kuma su ciyar da iyalinsu. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin masifa ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya rufa mana asiri. A baya mun karanto a wani hadisi mai ban tsoro wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutumi wanda yana cikin halin talauci, hali na a tausaya masa, ya ɗaga hannu zuwa sama yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya ji tausayinsa. Sai dai kash, daga cikin sharuɗa na karɓan addu'a, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala tayyib ne, baya karɓan wani abu sai tayyib. Saboda haka idan mutum shi ma bai zama tsarkakakke ba ta ɓangaren abin da yake ci, Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓan addu'ansa. Allah subhanahu wa ta'ala baya kallonsa a lokacin da yake neman buƙata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yana daga cikin babban bala'i, babban bala'i a ce mutum sana'an caca yake yi kuma da ita yake ciyar da iyalinsa. Ya zalunci kansa a rayuwar duniya kuma ya zalunci iyalansa, wanda yake zuwa yana turmuka musu wannan dukiya na bala'i, dukiya na caca, yana ba su suna cin wannan dukiya. Wannan bala'i ne, Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Kuma wajibi ne, yana daga cikin wajibi da ke kan hukuma su hana irin waɗannan sana'o'i, saboda sana'o'i ne wanda suke babu alkhairi a cikinsu, zalunci ne. Duk wanda ke zuwa wurin caca, da mai cin riba yau da wanda ake kadawa da sauran, sun sani cewa kuɗi ne wanda mutum ke ci cikin takaici da damuwa da baƙin ciki. Saboda ko da ko mutum babban ɗan caca ne, duk ran da aka ci shi zai kwana cikin baƙin ciki da damuwa, wanda ke nuna cewa ba dukiya ba ce da ake cinta an taradin, ba tare da yadda mutane ke ba da wannan dukiya ba, cikin takura suke miƙa ta. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu.
Wanda a yanzu har alfahari ake yi, ana fira da kulob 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 na mutane, kuma galibi za ka samu ma wasu daga ciki dattawa ne, tun suna samari suke wannan sana'a har suka tsufa. Saboda haka duka naman da ya fito a jikinsu da ƙiban da suka yi da duk wani ci gaba da suka samu da rigansu da suke sawa da sauransu, na wannan dukiya ne na wannan caca. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Mutum ne ya ci haramun a cikinsa, bayan ya ci haramun ya tufatar da kansa haramun, bayan ya tufatar da kansa haramun, duk abin da duk wasu bukatunsa da yake da shi da haramun, da wannan kuɗin haramun yake yi. Manzon Allah ya ce ta ina za a amsa ma wannan bawa idan ya ɗaga hannu zuwa ga Allah subhanahu wataala yana neman buƙata? Allah subhanahu wataala ya shirya mu. Wannan nau'i kenan na kasuwanci na huɗu, ko kuma hanya ta cin dukiyar mutane wanda take ɓatacciyar hanya wanda Allah subhanahu wata'ala bai yadda da ita ba. Sai hanya na biyar daga cikin nau'ukan hanyoyi na cin kuɗaɗe na zalunci shine hanya na aklil arbun, abin da Larabawa suke ce ma al'arbun. Arbun shine dukiya wanda mutum zai ba da na shigan ciniki. Mutum ne zai sai abu, sai a ce kawo shigan ciniki. Idan ya ba da wannan shigan cinikin, wannan shigan cinikin wai baya cikin wannan kuɗin da za a biya na wannan kasuwancin da aka yi. Alal misali, mutum zai sai kamar mota misali 100,000 ko 200,000 misali, shikenan sai a ce ya kawo 10,000 kuɗin shigan ciniki. Wannan wai 10,000 baya daga cikin dukiyan wannan ainihin kasuwancin. A maimakon ya ciko 190,000, sai a ce ya kawo wata 200,000. Wannan 10,000 kawai ya ba da ita ne kamar la'ada waje kenan ko ciki, ban san yadda suke kiran shi ba. To wannan dukiya na haramun ne. Babu laifi, babu laifi idan za ka yi kasuwanci, ka zo za ka sai gida na miliyan 1, saboda a tabbatar da cewa za ka sai gidan kuma ba za ka abin nan ba, kakka hana wasu su zo siya, sai a ce ka kawo 100,000 ko 200,000 advance. Idan advance ne mutum ya ba da a matsayin cewa zai ciko kuɗi saboda ya tabbatar da cewa ya tsara wannan gida da yake so ya siya, ba za a siyar ma wani ba, wannan babu laifi. Amma idan ya zama na cewa wata la'ada ce kawai ake karɓa, kawai idan kasuwancin ya tabbata shi kenan sai ka kawo sabon kuɗi. In kasuwancin ya watse, to a nan wurin kuma wai wannan kuɗin naka ya tafi. To wannan kuɗi duk wanda ya ci shi ya ci aklu amwalin nas bil batil, ya ci dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai horar da wanda ya ci wannan dukiya sakamakon ya keta alfarma da hurumi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi. Domin gaba ɗaya ɗan adam yana kewaye ne da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wani abu, mutum ya ce sai ya ci ko ya abin nan, to ba mamaki Allah subhanahu wa ta'ala ya mai uquba guda biyu. Uquba na farko shine ya ci wannan abu ko kuma ya aikata wannan abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Abu na biyu da za a yi mai uquba da shi, wal iyadu billah, shine ya zama na cewa ya yi wannan abu ne ma yana ma jin cewa shi bai gamsu cewa haramun ba ne, ko kuma daga dara ya karɓe shi a matsayin cewa duk da ya san cewa Allah ya haramta, amma shi zai ci, kuma yana mai gadara, yana mai ɗagawa akan dokokin Allah. To wannan uqubansa daban ne. Wani lokaci ma yana fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Idan Allah subhanahu wataala ya ce abu halal ne, kai kuma a ranka ka ji cewa haramun ne, baka yadda ba, to a lokacin Allah subhanahu wataala bai buƙatar musuluncinka. Kamar yadda in Allah subhanahu wataala ya haramta abu, ka zo ka ce kai ka halatta ma kanka, a wurinka halal ne, ka ƙaryata wancan ayoyin, ka ƙaryata wancan hadisai da suka abin nan, to a nan wurin mutum ya fita daga cikin addinin Allah saboda jahada shay'an mimma anzalallah, ya ƙaryata ko kuma ya ja daga da wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ko manzansa ya hukunta a cikin shari'a. To wannan bala'i ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wannan kaɗan kenan daga cikin dukiya wanda mutum zai iya ci, dukiya na haram, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a jumlace a cikin wannan ayan: la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sai dai kawai dukiyan da Allah subhanahu wa ta'ala kadai Ya halatta mutum ya ci, ita ce dukiya wanda aka same ta ta hanyar kasuwanci, ta hanyar yarda. Ba ni in baka, na sai kaza kaza, a'a ban siyar ba, sai kaza zan siyar, to shikenan ba komi, gashi na siya. Wannan shine kasuwancin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta, kuma babu laifi ko da ko mutum ya linka riba, ka sai abu 50 ka siyar 150, wannan ba laifi ba ne. Duk da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da bayi, yake cewa rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa sam'an idza shara wa sam'an idza iqtada. Allah ya yi rahama ga wannan bawa, Allah ya ji kan wannan bawa, ya ƙara mai albarka a dukiyansa idan ya kasance mutum ne mai tausayi a lokacin da yake siya, mai tausayi a lokacin da yake siyarwa, mai tausayi a lokacin da yake bin bashi, yana bi a hankali a hankali har a biya shi. Wannan akwai addu'a ta musamman wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi akan irin waɗannan bayi wanda suke bin abubuwa a sannu sannu. Ko da ko riba ne, ka kasance kana jin tausayin bayin Allah, to ya halatta, ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya maka addu'a cewa Allah subhanahu wata'ala ya maka albarka kuma ya ji kanka akan waɗannan abubuwa da ka kasance kana yi. Wannan gaba kenan ta wannan ayan. Saboda haka illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kada ku kashe kawunanku, kada ku kashe kawunanku. Wannan jumla ce mai mahimmanci wanda yana da kyau mu tsaya a kanta, mu ɗan tattauna akan hukuncin mutum ya kashe kanshi ko kuma hukuncin mutum ya kai kanshi inda zai halaka yana sane kuma da ganganci ya je ya kai kanshi inda zai halaka. Wannan ɗabi'a ce ta waɗanda ba musulmai ba, kuma duk wanda ya keta wannan alfarma ta Allah subhanahu wa ta'ala na rai da ya bashi da lafiya ya ce zai kashe kansa, so wannan ya ɗauko babbar rigima wanda insha Allahu za mu ji menene hukuncin wanda ya kashe kanshi ko kuma wanda ya tura kanshi cikin halaka. Ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga baki wanda baya ƙarya sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa man qatala nafsahu bi shay'in uzziba bihi yawmal qiyama. Duk wanda ya kashe kanshi da wani abu, to Allah subhanahu wata'ala zai ta azabtar da shi da wannan abu da ya kashe kanshi da shi a ranar tashin alƙiyama. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ƙara ba da misalai na nau'in kisan kai da mutum zai iya yi, yake cewa man taradda min jabalin fa innahu fi nari jahannama yataradda fihi khalidan mukhalladan fiha, wa man shariba summan fa inna summahu fi nari jahannama yatahassahu khalidan mukhalladan fiha, wa man qatala nafsahu bihadidatin ومن قتل نفسه بحديدة فإن حديده يطأه في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. إن شاء الله na ga lokaci ya ɗan kawo jiki, za mu tafi hutu na rabin lokaci, za mu ɗaura daga inda muka tsaya kuma mu fasaran waɗannan hadisai wanda suna da ma'anoni masu tarin yawa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.